الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان قريب. وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد. وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد. وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 2 ga watan 9, watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1447. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna nan dai cikin Suratu Saba, aya kuwa ta 51. Wa alaikum assalam. Aya za ka kawo shi wannan. Baka duba ba, to ka dinga duba duk inda aka faɗi aya sai ka rubuta. Naku ba a faɗi ayoyin ba, haka aka zuba rubutun. To yanzu za ka ji ina faɗin aya kaza, amma dai mu je yau a fita. A fitar da shi daga duma. Na wurin ka yafe. 46 ta farko kenan. Yi sa ku sai masu kyau da sai a ce laikar.
Aya ta 47.
Ni da irin ne na, to abin da ke cewa layi nawa? Fa kullu man tadabbara, na'am. Itan bayan na gaure. Abin ce, fa kullu man tadabbara ahwalahu wa qasdahu isti'lama Hal huwa rasul? Eh, wannan kaga kullu man tadabbara ahwalar rasuli ne da manufan annabi. Wa qasduhu isti'lama, da neman karantar da mutane da yake so yayi, da ko nufin karantarwa. Hal huwa rasulullahi amla? Ya kamata ya ba da amsa. Ka tsaya ka kalli rayuwansa gaba ɗaya da irin aikace-aikacensa duka da mu'amalolinsa, za ka ga cewar ina son ya koyar. Ga zai ga mutum nan zai gano, zai tsaya daga nan ya duba ga shin manzo ne ko ba manzo ne ba. An baka ne ka je ka yi aiki, sai dai kai na san ka riga ka yi imani. To wanda bai sani ba, wanda ke shakkan annabtakarsa, ya duba rayuwar annabi, duba halayensa, zai tabbatar in ba wanda aka turo ba bai iya ɗaukan irin wannan hali. Na.
Aya 47. Farko ce yake summa mani'un nufusi
To wani matsala ne banda wancan kenan na ba. Thumma mani'un da ne mai maganan kan lin nufusi akhar. Thumma mani'un akhar, zaka ce ka ji daɗin magana lin nufusi an ittiba'i dai. Akwai wani abu mai hana bin mai da'awa. Akwai wani mai hanawa, yakan zama tannaki ga mai da'awa, ba za a bi shi ba. Neman abun hannun mutane. Shi ko annabi bai nema. In za a nemo shi sai an ba shi kaza, sai an ɗaukan masa kaza, sai an yi wane ne, sannan in ya yi ya gama ya roƙi wannan, ya roƙi wannan, ya roƙi wancan, sai kaga ana ta maganan shi. Ana ta maganganu a kansa. Annabi baya roƙon kowa. Me zai hana a bi shi? Babu. Ba wani abu da zai hana a bi annabi. Inda roƙo ne hasali ba kama yake duk samu ka. To ka kuwa ba abun da zai hana a bi shi. Shi wannan ma ne in babu shi.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Sai aya na 48.
A kai yawa kuma.
Wa ayatul muta'amidina.
To ai kuma ni ban gurin ba.
Aya ta 48.
Layi nawa kamar naka mai kyau ne.
Wa ayatul muta'amidina.
Wa ayata to ai dai shi ka ɗauka kawai.
Fa innaka kama
Ha ba ban hana ma idan wannan tambayan ba. Ka ɗauko kai a can ka haɗa da bindi a nan. Kai baka gani ko da ma makalewa za ka yi da rubutu a yi fasila ba a gama wancan ba shiga wani wurin, je ka sake shirya tambayan ka. To ya za a yi ma haka? Ai wannan ba za ma ka so ne ga wurin ba. Eh, saboda domin kada asirin kai todo. Lil muta'ammilina fa innaka kuma ahada. Kai. Wannan ɗan ƙyale ka an bar maka wannan tafi gida da shi. Walau tara idh fazi'u. Wa'annan maƙiya Allah, wa'annan maƙiya manzon Allah, ya Rasulallahi, da za ka ga lokacin da suka firgice, kuma falafauta ba wurin gudu. Wannan alƙiyama kenan. An firgita za a ruga babu kuma wurin gudu. Subhanallah. Malam da ka ga tashin hankali. Ko kai da ake faɗawa da a ce za ka mai saurare da za ka ga su lokacin da suka firgita za su ruga, sai gashi ba wurin gudu. Ko ina toshe ake. Jahannama ta zagaye. Sai wanda aka tsallaka. Wa ukhidhu min makanin qaribin, aka kama sauri kusa. To ina ma za ka guje mala'iku. Da suka shiga hannu aka kama abin nan gida inda ake cako sasu a sarka. Wani kafin a sashi a sarka ya dafa. Yana ga ko zai tsere, ina nan take za a damƙe shi.
A tura gindin abun ta dubura ya fito ta baki. A yi kilim ɗinsa. Babu wurin gudu. Saboda haka nan min makanin qarib. Nan ne lokacin da aka damƙe su ɗin nan, wa qalu amanna bihi. Amanna bihi, mun gaskatar da shi, mun gaskatar da Annabi Muhammad. Yau ana neman su su gaskata kyauta da lalama da darajantawa da girmamawa. Malam sun ce, a'a, yaƙin ma Annabi Muhammadu suke yi. Har yanzu ba su kasa, ba su ga jikokin jikoki ma sun zo sun gaji yaƙi. Rana na zuwa. Wa anna lahum tanawushu. Ina za su samu imani a wannan lokaci? Ina za su same shi? Min makanin ba'idin, tsakaninsu da wurin imanin mai nisa, an baro inda ake yin imani, tunda an baro duniya. Wa qad kafaru bihi min qabl. Sun riga sun kafirce da shi tun kafin. Wa yuqdhifuna bil ghaibi, suna jifa a duhu. Wa yaqdhifuna bil ghaibi min makanin ba'id, suna jifa a cikin duhu daga wuri mai nisa. An riga an baro wurin shekaru. Tunda dubi zaman barzaku da aka yi. Banda ma an bar duniya an je an zauna a barzaku wani dogon zama, sannan su ce za su je su yi aikin duniya a lokacin. Ai wannan bai bi kamar misalin wanda za a yi jarraba da ce bari je yi nazari. An ba da takarda sannan lokacin zai ɗauki littafin ne. Kai wannan ma ya fi kusa ko kufa ya yi. Min makanin ba'idi. Wahila bainahum, an shiga tsakaninsu, wa baina ma yashtahuna, da tsakanin abin da suke kwaɗayi. Kama fu'ila bi ashiya'ihim min qablu, kaman yadda aka yi da makamantansu, ma'ana da jama'a su kafin. Innahum kanu fi shakki muribi. Su sun kasance cikin shakka na kokanto. Aya ta 51, ya ƙulu ta'ala, walau tara ayyuhar rasulu wa man qama maqamaka, da wanda ya tsaya a matsayinka, hala ha'ula'i mukaththibin, matsayin waɗannan ɗin nan masu ƙaryatawa, yadda suka shiga matsatsi, yadda suka faɗa cikin firgici, kuma gashi ba matsira. Idh fazi'u hina ra'aw al'azaba, lokacin da suka ga azaba. Wama akhbaratuhum bihi ar-rusulu, da abunda manzanni suka ba su labari. Wama kadzabu bihi, da abubuwan ƙaryatawa da suka yi. Ga abin da manzanni faɗi, ga ƙaryatawa da suka yi, an haɗu. Shi ne suke nema su goge magana su ta duniya. Ina a duniya ake haka, amma a lahira ba a haka. Tunda duniya mushe ce jifa. Yanzu nan za ka faɗin an jima koro dai ka ɗauki wani abu. Kuma gaba ɗaya da yake masu ji shanu ne su masu yadda. La ra'aita amran ha'ilan wa manzaran mufzi'an wa halatan munkiratan wa shiddatan shadidatan. Da ka ga wurin ba, kai, da ka ga lamari mai tada hankali. Da ka ga abun gani mai tada hankali, mai firgitarwa, kai, da ka samu mummunan hali. Ai, da ka ga mummunan hali, da ka ga tsanani mai tsanani. A'adana Allah. Wa dhalika hina yahiqqu alaihim al'azab, lokacin da azaba za ta faɗa masu. Walaysa lahum anhu mahrabun wala fautu, ba su da wani wuri da za su gudu, kuma babu tserewa ko da sun dafa. Wa ukhidhu min makanin qaribin, Nan aka kama su wuri kusa kusa. Ai laisa ba'idan, laisa ba'idan an mahallil azabi. Bal yu'khadhuna thumma yuqdhafuna fin nar. Kama su za a yi a jejjefa su cikin wutar. Sai ki ce da ke jefa ɗan wake. Wanda ma ruwan ɗan wake ba yawa. Ga gwana ta mulmulo ta jefa, jefawa take, jefa take. Kamar ba ta ɗebo ne, shafawa take ta, ashe tana ɗebowa. Jefawa take, jefa take, in ta je ya cika ta bashi. Ya tafasa, ya tafasa, a juya an jima, to shi ana kwashe shi, wancan ko wutan ba ta cika. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abun da za a ce za a ɗauki ƙwallon ranan nan a wurga shi. Ana ranan nan ta fi duniya sau 60. Ta ninka duniya haka sau 60 a ƙididdigan farko. Sau 60 ninki duniya nan a jefa ta, a tsulluma ta, kaga dai kenan ba za ma a ganta ciki ba, duk abin da aka tsulluma ba a ganin shi. Ya ga za a tsulluma ta ciki. A ɗauko wata, shi ma ta fi duniya, ya fi duniya sau takwas. In za a raba shi a samu kamar in za a faffasa shi za a samu duniya takwas. Amma shi yana dunkule shi kaɗai, to haka za a wurga shi. Mai bautan wata to ga Allah ka can a cikin wuta. Mai bautan rana ga Allah ka can. Ido ire da fata. Saboda haka nan kusa kusa za a ɗaɗɗauka tsuntsulle masu. Duk da su ma za a girmama su, za a yi su tiƙa-tiƙa. Ta inda azaban ma za ta samu wurin azaba. Allah mai iko ne, amma a ganin mutane ma zai lalle nan akwai azaba, tunda mai da guduma ake duka. Yau kaka dubi guduma, duk wanda aka doke shi da guduma ya mutu. Balle ku dubi gudumar Isa ta marmaran nan. In aka ɗora a marmara sai dai ta watse. In dai a waje take, ba tana jone da wata bacen ciki. Watsewa take. Ta ce a samu kan mutum. To da shi ake duka, ba ɗaya ba, ba biyu ba, duka har da wannan ake dukan su, su tarwatse su fashe, a sake tara su. A sake ɗauko wannan guduman, kuma ya san azabar da ya ci ɗazu wajen da aka doke shi. Kuka bai sa a bari. Juriya sai ka daina juriyan ka koma kuka. In kukan ne ka gama kukan ka, ka koma ka zauna wuri guda ɗaya. Ka sallama kun ba sauƙi, can in an jima sai ka je in ka gama hutawa ka sake ɗauka. Wala haula wala quwwata illa billah. Wa qalu fi tilka hal amanna billah wa saddaqna ma bihi kadzabna. Wato sun amsa laifi. Mun gaskata abubuwan da muka ƙaryata. La'alla ko za a samu sauƙi. Walakin anna lahumut tanawush. Ta ina za su samu imani? Ai tanawulul imani min makanin ba'idin, can inda ake imanin wuri ne mai nisa. Kada hila bainahum wa bainahu. Wa sara min al-umuri al-muhalati, imani ya zama al'amari mustahili fi hadhihi al-hala. Aya 53. Falau annahum amanu waqtal imkani. Inda abun sun yi imani lokacin imani. Jama'a, yanzu ne lokacin imani. Al'umman duniya, kada fa ku dawo kuna nadama. Kun san Annabi Muhammadu gaskiya ne. Wanda bai sani ba, ya dubi ayoyin can da makaranta na jiya, zai tabbatar da in dai gaskiya yake nema. Qur'ani ga shi nan da larabcin asali madaran shi, ga shi nan a kowanne harshe. Ku tsaya ku yi tadabburi abin da annabi yake faɗi, abin da Allah ya faɗi a kansa. Tabbas annabi ne. Kada fa a dawo a yi nadama. Za ku yi fa nadama, za ku ci yatsa da kun sani. Bahaushe ce da na sani ƙayya ce.
A baya take, can aka baro ta. Wannan Qur'ani ne fasa, Qur'ani ne fi wannan. Iya ce wahila bainahum wa baina ma yashtahu. Falau annahum amanu waqtal imkan lakana imanuhum maqbulan. Yanzu kenan. Ku yi imani kada lokaci wuce, masu saurare nesa. Duk wani kafiri zo yi imani. Ga musulmai nan kusa da kai, ba sai ka zo nan ba. Duk inda kai musulunci, musuluncin ka yayi. Walakinnahum kafaru bihi. Amma ina kash, tawaye suka yi da shi. Min qablu wa yaqdhifuna bil ghaibi. Ay yarmuna bil ghaibi min makanin ba'idi. Ay bi qadhfihimul batila, suna jefa ƙarya li yudhidu bihi al haqq. Wa yaqdhifuna bil ghaibi, abinda ba su sani ba su kaza suna ƙaryata shi. Suna faɗin muyagun maganganu akan Annabi Muhammadu. Suna faɗin muyagun maganganu akan Alƙur'ani. To an riga an gama. Sun mutu a kai, wanda ya mutu a kai kuwa ba zai shiga aljanna ba. Tunda ya mutu a aduwi. Walakin la sabila ila zalika, babu hanyar komawa baya a imani. Kama la sabila lirrami min makanin ba'idi, haka kamar yadda ba hanya mai yin jifa daga wuri mai nisa ila isabatil gardi, ya samu target, ba zai samu ba. Fakadhalika al-batilu, yo ai haka ƙarya, min al-muhali an yagliba al-haqq. Bai ma taɓa yiwa, bai yana daga cikin abin da baya yiwa ƙarya ta rinjayi gaskiya. Ba a taɓa haka ba kuma ba za a haka ba. Ko da kana ce to ai yanzu ga suna kaza kaza, da za ka tsaya ka kalle su da ke musibar da ke cikin su tafi abin da suke nema. Wani abun barazana ne ma fa don a ce har yanzu suna nan, har yanzu suna nan. Bayan sun kare, kowa ya san ruwa ya kare wa ɗan kada. Mutuwa ya rage. Garin sun suna cikin matsatsi, duk inda suka shiga suna fita ne da tsiya. Suna fita ne a guje, a tsorace. Ku dubi Afghanistan. Sun shiga sun dawo ai. To can ma inda suke shirin shiga za ma su koma da kansu. Kai dai riƙe imaninka. Hey. Tun da kaga wannan yana cewa mutum hazanu, kada hazanu ya hana ma aiki. To yanzu hana wa kasan mu kaza, hana wa kasan mu kaza, to yanzu ya za mu yi? Ka ga fa ma kaza, ka ga fa ma kaza, ka ga ma ga kai da laka da ƙirga wannan matsoraci. Yanzu mai kake shiri? Nemo dutse ka aji, shi kake iya ɗauko. Saro sanda ka aji. Je wajen maƙerin mu yi maka wuƙa. Tattara kaza, tattara kaza. Allah shi na iya. Haza ma ladayya. Ka dumfari ƙarya. Ba kai kake wa ma qatalta idh qatalta walakin Allah qatala. Ma ramaita idh ramaita. Saboda kana wa man nasru illa min indillah. To kai meye ma asararka? Ka mutu aljanna. Kai tsaye irin wata aljanna manya. Ka rayu ka ci nasara. Maƙiyinka ya kunyata. Ya zo da sanda ka kore shi da bulala. Kaga izza sharaf na nan. Saboda haka dan wannan haka. Shi wannan duka magana ma'anawi ne. Sahibul aqal yumayyiz. Kaifa yakunu min al muhali an yagliba al haqq. Bayyuwa ba a taɓa yin a ce ainihin ƙarya ta murƙushe abin nan. Ya galiba al haqq. Kazalika batilu min al muhali an yagliba al haqq. Aw yadfa'ahu, ko ya ture gaskiyar daga inda yake. Yanzu a cire, a ce za a cire musulunci a zuciyarka a sa kafirci. Ha.
Tabashir kun yi kaɗan. Sai dai ku samu yunwatacce, figagge, ɗan iska, dama ya rasa yadda zai yi, aka ce masa ga abin. Ai ko sun faɗi. Suka ce ba wani mutumin da zai ba addinin musulunci ya shiga nan sai dai manyunwaci. Ko kun ɗauko ɓarawo ne, manyunwaci ne, menene shi kuka ɗauko ku kasa. Amma mutum musulmi ya ce mai ya fita musulunci ya shiga wani addini, baya yiwa. Ba haka. Dama can kayan ƙari ne. Wa innama yakunu lahu saula waqta gafalatil haqqi. Shi ƙarya yana da arangama, yakan yi rimi ko ambaliya. Rimi zai zaƙalƙale kaga kaman ya tare komai. Ya ce rimi ko guda nawa ne? Yakunu lahu saula waqta gafalatil haqqi, lokacin rafkanan gaskiya an. Idan aka rafkana, marasa gani ya maimai, ya maimai, marasa rabuwa suka ce to yanzu babu yadda za a yi sai dai a sallama. Ce a kai ka sallama. Mu abada. Na baki ga Tahiru, Allah ya ji kansa, ya ce ban ba da kaina ga kahiri. Duk abin da za a je a yi jamani da za in ma ko za ku je ku sulhu da su sai ku je ku, amma ni ban ba da kaina ga kahiri. A ci gaba da fara. Aka ci gaba koyi shahadarsa. Na ya ragu da shi, ya zame mana darasi. Ko yanzu ba a ɗaukar kallon na baya, shi kaɗai ake kallo a ciki. Shi ne abin koyi. Sarkin musulmi wanda tura suka kashe. Ƙarshen sarkin da aka kashe, sarkin ƙarshe shi ne Attahiru. Allah ta'ala ya ji ƙarshe. Bayan an yi karon battar da aka yi, sauran zuriyarsa suka kai labari. Wa kata gafalatil haqqi anhu. Fa idza baraza al haqqu, idan gaskiya ta fito, wa qawamal batila haba qama'ahu, zai kwankwatsa shi da ƙaryan. Dama ƙarya yana da kama da kyankyaso. In ka tasa kyankyaso za ka ji koya ya yi wani rabas, za ka ƙarya take. Aya ta 54, wahila bainahum wa baina ma yashtahu. Take an sha make tsakaninsu da tsakanin abin da suke kwaɗayi. Yanzu ba abin da ya rage musu sai wuya. Tunda duniya kwaɗayin ya hana musu imani. Kwaɗayi ya hana ƙiyamun laili. Ka je ka ci abin da za ka ci, ya za ka yi ƙiyamun laili? Sai dai ka ga ana yi. Sai dai in Allah ya taimake ka kakkai zagi. Ka tsaya ba za ka iya yi ba. Ya bi ma sauƙi. Ka ce to mu sai goman ƙarshe. ‘Yan goman ƙarshen na suke zuwa su ɓata masallaci. Kamar dai a ce kyanta in goman ƙarshe ta zo an gama shi. Na ciki dafaffun nan. Ma'anawi sun dafu, sun dafu, sun dafu, sun saba da tsayawa. To da isu i kamata yi a yi da ƙarshe. To kuma yanzu za a fara kasa sai da dafaffu ake farawa. Yanzu wanda ba bai dafu ba, ai kaga tsoro ike ji, kai an ce in an tsaya. Har ƙarere za ka ji. An ce ba a sake Allah, an ce ba a kaza, an ce ba a kaza, in kai kaza za a yi maka, ce Allah sarki, da ruwan rago. Kaza. Amma waɗanda suka dafu Allah Allah suke, Allah ka kai mu Ramadana, Allah ka kai mu ba ɗinki za su yi da Ramadana ba, su ba ɗinki ke suke murna da Ramadana ba, ko cin abincin sallah, ko soye-soyen da za a yanzu, a nemo dankali, a nemo rogo, a nemo waye, a sassoya, a sayo ganye kaza, kankana kaza, wane da ba shan kankana ne yake suke fatan azumi zo ba, ba sa ma koshanta yadda za ta zo ta dama musu lissafi. Rijalullahi dama can daren ma qalilan min al-layli ma yahja'u. To ballantana me ina lafiyar wane ne ta sha ruwa? Kamar hausan ya bata. Wani abu, wani abu na giwa.
Ta ka shiru. Giwa ina lafiya ta ayu, giwa ta ayu ko ba lafiya? Eh? Eh? Balle ta yi hauka. To, ala ayati halin kubar maganan dai, dama kaɗan ki aka ce ma ga Ramadana. A Ramadanan nan cikin kwanukan ana samun wuni ɗaya mai ladan wata 1000. Ko rana ɗaya mai ladan, amma dai dare ne. Wanda fito laila aka ce. Arfa ne yau ne. To yaya a ce sai ka bar ce ai insha Allahu, insha Allahu dama wani wata kan gyaɗa ta nake son in haɗa, wani kan kaza ɗina nake son haɗa, goman ƙarshe muna sai goman ƙarshe ku zo ku ɓata mutane masallaci. In goman ƙarshe ai ku tafi wasu masallatan, ga masallatan nan ana yi sosai. Sama ku bar mu mu ji da ibadan mu, ibadan mu ke son za mu yi. Ibadan. Saboda haka za ka ga ai ba a karɓan kuɗi tunda ibada ce. Ku zo ne mu yi ibada, kuma maimakon ku zo ku taya mu ibada, mu yi ibada tare mu nemi aljanna, sai ku zo ku cutar da mu. Ka zo kai ka san ba sallah za ka yi ba, ke kin san ba sallah za ki ba, to mai kawo ki? To ai kin san ma akwai masallatan da ake zuwa can a itikafin ka, je kai baccin ka, kai kaza ɗin ka, to tafi can. Mu dama nan ka san ko menene ake. Da ka wahila bainahum wa baina ma yashtahuna min ash-shahawati. To bacci da ya kare. Bacci ya kare. Wallazat haka daɗin ma. Daɗin ma babu, ya kare. Wal auladi, ida ƴaƴan, wal amwali, wal khadabi, wal junudi. Yau mutum ya koma tsura shi kadai. Kowa haka zai zo furada furada. Kadin faradu bi a'malihim. Kowa ya koma da aikinsa. Kayan ka ba mai ɗaukan ma. Ta ka ga girman kai. Yau a duniya ɗan kaya ka ɗan kayan ka ko tawadu ba ka gwada ka ɗauko abinka da hannunka. Kullum an yi karatu aka yi tafiya, annabi ya je kasuwa ya sai abu ya ƙunso shi a rigarsa ko a mayafansa. Wani ce kawo a ɗauka maka ya rasu ce sahibul haqqu haqqu bi shay'i. Aliyu ma yayi haka, Umaru ma yayi haka, Abubakar ma yayi haka radiyallahu anhu. Je kasuwa ya sayo abu ya riƙo abunsu. To amma za ka mutum yanzu muka je kasuwa ba ma iyawa. Girman kai, girman kai, ko baka iya ba a koya ma. Ko da ba za ka yi ba to a tursasa ma dole sai ka yi. Mutum 10 sun kewaye ka sai sun karɓe abin da ka saya. Wani ya rugo ya ɗauko mota ya kawo, wani ya ɗauko ya yi kaza ya kawo. Annabi yakan shiga kasuwa har ya ga a yi amru bil ma'rufi yayi nahyu anil munkari. Kaga wanda ake gani ɗin nan ana bin su da albasa, ana bin su da bokiti, ana bin su da menene. Da za su je lokacin sallah sai su ga rabin mutane ba su je sallah ba, rabi suka tafi. Don da za a je sallar nan gaba ɗaya masallatan kasuwa da sun yi kaɗan. Da sun yi kaɗan. Damali. Waja'u furada. Ɗaya ɗaya suka zo kama khuliqu. Wa taraku ma khawwalu ma khuwilu, sun bar abin da aka ba su can. ‘Ya'ya na can, yara na can, almajirai na can. Ko aka kama gabansa, ya firru albar'u min akhihi. Wara'a zuhurihim kama fu'ila bi ashiya'ihim, kaman yadda aka yi da makamantansu al'ummarsa, ay min al'umami sabiqa hina ja'ahumul hilak hila bainahum wa baina ma yashtahu. Halaka ta zo, an gina gida, an sa AC, an gyara bayi, an gyara wane ne, to ka mutu. Innahum kanu fi shakkin muribi. Suna cikin shakka mai kokanto, ai muhdithir raibati, mai haifar da shakka wa qalaqul qalbi. Falidhalika lam yu'minu wa lam ya'tabu Ainihin hina tibu. Ba a yi musu uzuri ba da suka nemi uzuri. Tamma tafsiru suratu Saba. Walillahi alhamd wal minnatu wal fadl. Wa minhu al-aunu wa alayhi at-tawakkulu wa bihi thiqatu. Tafsiru suratul Fatir.
Nan innahum kanu fi shakkin muribin. A nan duniya ne?
Ko a yari duniyan mana, tunda can ana aiki, ai ba a ibada can, ba a aikin, ba a sabo a lahira, ba a zunubi. Abun da aka ba su, duk abun da aka ba su, ba ka to yanzu ni mene in ka bi magana za ka ji na fasara shi da haka. Kalma kalma na dinga ɗauka. Gangara mana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع. يزيد في الخلق ما يشاء. إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها، وما يمسك فلا مرسل له من بعده، وهو العزيز الحكيم.
بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah. Fatiris samawati wal ard. Mahaliccin sammai da ƙasa. Ja'ilil mala'ika, wanda ya halicci mala'iku ya sanya su rusulan, manzanni, suna isar da saƙo duk inda aka tura su. Masu siffofi iri-iri, uli ajniha, ma'abota fuka-fukai. Masna, akwai mai biyu, ko masu biyu-biyu. Wa thulatha, akwai masu uku-uku, wa ruba'a, da huɗu-huɗu. Yazidu fi khalqihi ma yasha. Allah na daɗa halittansa abin da ya ga daman daɗawa. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan dukkan komai. Cikin ikonsa ya halicci mala'ikun nan haka. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahma fala mumsika laha. Abubuwan duk da Allah ya buɗe wa mutane, ya buɗo wa mutane na rahamarsa, na jinƙayinsa, fala mumsika laha, ba mai tarewa ga wannan rahama. Ya riƙe ta, wane mutum? Shi yasa idan Allah ya buɗa ma, kakka damu da hasada, hasada ba abu da za ta yi ma. Illa sai dai ka nemi usulubin zama da mai hasada. Shi ne ka nemi taimakon Allah ta hanyar ɓoɓɓoyewa. A nemi taimako saboda duk wani mai ni'ima ana masa baƙin ciki. Kowace irin ni'ima. To saboda haka nan tunda an riga an tabbatar maka da haka, to shi kenan sai ka nemi asalibu, an yi bayanin su a littattafan shari'a yadda i kamata, yadda ake wa mai hasada. Kada ka ce za ka yi faɗa da shi da kanka, ka nemi yadda ake faɗa da shi, komai ana neman iliminsa. Wa ma yumsik fala mursila lahu. Abubuwan duk da Allah ya riƙe, ai babu wani mahaluki mai sako shi min ba'dihi. Wa huwa al-azizu al-hakim. To wannan ayoyi kenan guda biyu. Na farkon dai yamdahu Allahu ta'ala nafsahu al-karimata al-muqaddasata ala khalqi samawati wal arda wa mashtamalata alayhi min al-makhluqat.
Nan Allah Tabaraka wa ta'ala yana yabon kansa, ransa mai karamci, tsarkakakkiya, laysa kamithliha shay. Ala khalqihi, bisa halittawansa na sammai da ƙasa, wa mashtamalata alaihi, da abun da suka tattaro a cikin su sama, saman da halittunta, ƙasan da halittunta, min al-makhluqati. Li'anna dhalika dalilun ala kamali qudratihi, domin wannan hujja ne akan cikan ikonsa, wa si'ati mulkihi, da faɗin mulkinsa, wa umumi rahmatihi, da gamewar rahamarsa, wa badi'i hikmatihi, da kyawawan hikimominsa, tsari daga Allah, wa ihatati ilmihi, da zagayewan iliminsa ga komai. Ilimin Allah ya kewaye dukkan komai. Walamma zakara al-khalqa, lokacin da ya ambato halitta, zakara ba'dahu ma yatadammanu al-amra. Bayan da aka yi maganan halitta, sai aka kawo abubuwan da ya tattaro umarni don ailahul khalq wal amru. Wa huwa annahu ja'ala al mala'ikata rusula, ya halicci mala'iku manzanni, fi tadabiri awamirihil qadariyyati, wajen gudanar da lamuransa na ikonsa, wa wasa'ida, suka zama tsani, bainahu wa baina khalqihi, su manzanni, fi tabligi awamirihi addiniyyati, wajen iso musu da umarnoninsa na addini. Wa fi dhikrihi annahu ja'ala al-mala'ikata rusulan wa lam yastasni minhum ahadan dalilun ala kamali ta'atihim li rabbihim wa inqiyadihim li amrihi. Nan za ku ga Allah ya ambato annahu fi dhikrihi, na ambaton Allah da ya ambata annahu ja'ala al-mala'ikata rusulan, ya sanya mala'ikun nan da kuka sani manzanni, kowanne da inda aka tura shi. Walam yastasni minhum ahadan, bai togace ɗaya daga cikinsu. Ma'ana dukkan su ma'aikata ne, dukkan su kowa da inda aka aje shi kuma ina aikinsa. Ka kuwa ai mutane ma ya kamata babba kana aikinka na manya, da tsakiya kana aikinka na tsakiya, ƙarami kana aikinka na ƙarami, sai a taru sai ka ga wuri ya kyau. A ce ƙanana su yi aiki, manya su zauna. Kai bi isal ƙiyada. Ai aikin babba nunka shi ake. Da kai ne babba cikin su, to na aikin ka nunki ne. Kuma babu dama ka fita ba su zo ba, ba su fita ba, duk sai sun tafi sannan kai ka tafi daga baya a ƙarshe. Kai ne farkon zuwa, kai ne ƙarshen tashi. Ba babba ya leƙa ya ga ana daidai, ya leƙa nan ana daidai, ya leƙa nan ana daidai, fo ya hau kekensa ya wani wajen. Ai ko za ka ga aika aika kamar yadda kake ganin aika aika. In an aje, idan ba za ka iya ba, to dole ba za a yi ba, zai ce to a nemo shugaban da zai zauna a wajen. Duk abin da ya auka aiko a idonsa, kuma ba ɗaga ƙafa. Su ai mala'iku abin da aka ce la ya asuna Allah ma amara wa yaf'aluna ma yu'maru. Duk abin da aka ce mai wuri ya ce ga yadda za a tafiyar masa da wurinsa, don shi za a tambaya a gaban Allah. To dole ka tafiyar masa inda ya tsara, in bai maka ba ka ajiye. Ba sai an zauna kana ba da ciwon kai, ka san duk wanda ka bawa ciwon kai sai Allah ya saka masa. Ko da a wurinka kana ganin ba komai, Allah ay ya'lamu kha'inatal wa ma tukfi sudur. Duk abin da zuciya take sarƙe-sarƙe, duk abin da kai saboda shi, ko a fili ka wato ka ce Allah kake nufi, wannan daban, za a je lahira za a gani. Saboda kanan an sanya mala'ikun nan ane rusulan.
Walam yastathni minhum ahadan. Wannan da aka ambace wannan dalilun ala kamali ta'atihi. Wannan mala'iku na da cikakken da'a li rabbihim wan qiyadihim li amrihi, suna masu biyayya ga lamarinsa. Kama qala ta'ala la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Ba don Allah ne ba shi halicci kayansa sai ya tsara sai Allah ya more ma'aikata. Allah na da ma'aikata, an ce mu kwaikwaye shi. Duwa fa la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Sai dai mu karanta tarjama. Tarjama amma fiqhunta me isa Allah ya ce ga ma'aikatan saka suke. Ai ya dace kai ma an za ka ɗauki ma'aikaci ba ka taɓa ɗaukan mai saɓa ma. Aiki har zai saɓa maka ɗaya biyu na uku sallabe shi. Ba wani mutum da zai maka kwarmato. Don me zai maka kwarmato? Kai aka cuta. Shi ba shi aka cuta ba. In yana son haka ya gina masu irin abin da ka gina isa ya zuba su a ciki. Duk wanda ya bar aiki aka sallabe ce zo nan ne ga wuri. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu. Kaga wannan ita ce sigar ma'aikata. Kafin ka zo za ka mutane aiki ka kalle su da kau, ka san sharuɗansu, ka san menene ɗinsu. Ai ko da aiki aka baka ma ya kamata ka tambaya to menene ka yi, me ba kwa so? In mutum ɗaya ne me ba ka so? Menene kake so? Ko da ka ce zan dinga faɗakar da kai kaɗan kaɗan, ce to gaya min abin da zan fara da shi. Ina jiran umarni sa gyare-gyare. Amma ma'aikaci abin da yake so zai aikata maka. Ba ka da ikon kasa shi. Kuma yana sa ran in wata ya ƙare ka biya shi. Anye kuwa zai za a yi albarka? Ai hatta inda kuke zaune ba zai albarka ba, don wani na cutar da wani, wani na aiki, wani na zaune a busa aluja. Hausan gaddawa. Haka yake aka yi sai an yi aiki an gama a zuwa ɗora shi ɗerere ya zauna abin shi. Walamma kanatil mala'ika, tunda mala'iku sun kasance mudabbirati bi idinillahi, masu gudanarwa ne da umarnin Allah, ba sa saɓawa, ma ja'alahumullahu muwakkilina fihi. Ainihin muwakkalina ba Allah bai ma ja'alahumullahu muwakkalina, ainihin zakara quwwatahum ala dhalika wa sur'ata sayrihi. Ina ma dai har magana ma sai ta abin nan ɗinka. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala bai sanya su masu ɗora wani ba. Muwakkalina fihi. Aika aiki kare, shi kuma kare ya samu kwaikwayo ya aika. Tunda baka iya aiki ba, bai kamata ka ce to a'a je ka riƙe ka nemo wanda zai to shi ke da za a ci gaba da baka kafin a samu wanda ya iya. Amma ba zai yiwu ba kai ke aiki kaza kuma baka san yadda ake yinsa ba. Sai dai a sa ka kai kuma ka ɗauko wani ka sa. An sa ka ba za a sa ka, za a sa ka ne iya inda ka iya. Ma ja'alahumullahu muwakkalina fihi. Zakara quwwatahum, ya kawo ƙarfin labarin ƙarfinsu ala zalika wa sur'ata sayrihim. Masu tura wani da saurin tafiyansu. Ya duba saboda sauri fuka-fuki aka yi musu. Ko jirgi saurinsa ai yana da fuka-fuki ne. Yana da fuka-fuki ne, illa wani fuka-fukin a sarari, wani fuka-fukin a ɓoye. Bi an ja'alahum uli ajriha, an sanya su masu fuka-fukai duk inda ake buƙata abu su za su je wurin. Tatiru biha, suna tashi da wa'innan fuka-fukai, fatasra'u bi tanfidhi ma umirat bihi.
Tana sauri, rige-rige ba ko rige ba, sauri aiwatar da abin da aka umarce shi da shi. Me yasa ake shan wahala? In ka ce a gidanka ai kaza, sai a yi shiru kaman ba za a yi ba. Sai bayan kwana 3 a ce au na manta. Ka faɗi ka sake ka in kana son in kasa abu ai sai dai ku yi tare. Ka dafa ta nan, ka dafa ta nan. Sannan in ka tafi ka sake dawowa, yaya an gama saura kaɗan. To in ku ba tauye don Allah ko abinci ne zai ci, ku dafa abincin tare. Ai kafin lokacin a zuba ma abincin ya fita ranka. Amma an san ka misalin ka ajiye fura, an san so ake adama ajiye maka inda ba za ta lalace. Ina fura ta gata, ka ganta a wurin da zai faranta maka rai. To wannan shine dan aike, wannan shine ma'aikaci. He isa lalaci bai yi ba. In ka samu jarrabawa, ka samu mata malalaciya, sai ka rungumi kaddara. Zai yiwu kai wa iyayenka wani abu, Allah jarabce ka da ita, ko kai wa Allah wani abu, ko ka yi dai wani abu haka kawai Allah ba zai jarabce ka da irin wannan malalaciya ruƙiya ba. Kai duk abin da muke gani tsakaninmu da ‘ya'yanmu, da muke gani tsakaninmu da ‘ya'yanmu, mu ma mun saba ne. Sakamakon saɓon mu muke kallo. Sai dai mu yi ta tuba zuwa ga Allah, ya zama Allah ya tsayar da ɓacin ran a duniya. Sai Allah ka tsayar da wannan ɓacin rai a duniya. Allah tuba nake, ban gane abin da na yi ba ma ba, amma ina tuba daga wannan abun. Ka nuna min shi, ka tsinka yadda ni shi in samu in tuba da gare ka. In ma baka tsinka to Allah ina tuba ban gan shi ba, amma na san wannan abu ba zai same ni a banza ba da abun da na yi. Saboda ka tuba nake yi, ko da an samu a kankare min zuwa lahira. Amma sai a ce maka ma'aikaci malalaci, ai bai yi ba. Ba ga wa ‘yar wajen Shu'aibu da ake cewa kawai da ta ga burgewan Annabi Musa ta kai istajiru. Inna khayra man istajarta alqawiy al-abi, alqawiy al-abi. Shi ne wanda zaka ɗauka ƙaƙƙarfa ga amana, amma ruɓaɓɓe malalaci, kai lalaci bai yi ba. Duk waɗanda suka kama duniyan nan suka je wani abu duniyan nan za ka tadda su ba ragwage ne ba. Duk manzannin da suka karaɗe suka take wanda ba a iya taka shi ba ragwage ne ba. Sun ci sunansu manzanni. Guraza ne. Ai ka ba taɓa turo manzo malalaci ba. Babu. Kowanne ka ganin su waye ba waye ba. Sau da kana lalace bai yi ba. Lalace bai yi ba. Kuma Allah ba abun da bai halitta mana ba. To da mu muna cikin jarrabawa ne. Aka halice ba ka ce ku je ku gyara kanku. Haka ba da garanti qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Maza wannan ya ishe ku. Ga Qur'ani na duk abin da kuke nema akwai shi a ciki. Dibi Qur'ani tibiyano. Wa kuma? Yaro ne ko babba? Ai ku nuna shi ne. Eh? Haba. Ka ciro ta ka kashe, kar ka sake shiga ɗakin Allah da waya buɗe. Zauna. Da kana duk mai waya ya kashe. Waya ta fi haila tsinka mutum. Sai kana zaune wurin daraja inda ake ganin mutuncinka kawai ba sai ta tsinke. Ka duba wannan wata tsohon garaya ce a ɗakin Allah wurin Alƙur'ani. Yaro za ka sadu da matsala. Ka tubar wa Allah. Mu nan ko ka ba mu haƙuri ba mai iya yafe maka don Allah ka taɓa. Ka zauna ka nemi tuba ka doke shi yafe maka. Kada ya kama ka da wannan wayan wanda ta yi ƙaran nan.
Baka sani ba. Ai ɗakin Allah kana zagayewa kullum, muna ta roƙon Allah, Allah ka azurta mu mu zagaye ɗakin Allah mu. Gashi Allah ya azurta mu. Da Allah sa ka je shekarar ba haka muke ba. Ɗakin Allah ma a ƙofarsa ake hira, kuma ba dama mu hana. Kama yanzu fa, ai kaga za mu girmama Allah yadda muke so. Su wata haka nan uli ajnihati tatiru biha fa tasra'u bi tanfidhi ma umirat bihi. Wannan shine ake son ma'aikaci, idan aka saka ka tsaya baka bari sai kaga kayi wannan abun din. Ba dama ce wane je kai kaza ka ce ba zan iya ba. Ashe baka zama yaron mutum ba. Ashe baka zama bawan ba. Masana wa thulatha wa ruba'a. Ay minhum man lahu janahani. Ne cikin su akwai masu fuka-fukai biyu. Wa thalatha wa arba'a. Bi hasabi maqatadathu hikmatuhu. Daidai da yadda hikiman Allah ta buƙata. Yazidu fil khalqi, yana daɗawa a halitta ma yasha. Ai yazidu ba'da makhluqatihi, yana ƙarawa sashin halittunsa ala ba'din fi sifati khalqiha, a siffan halittata. Wa hiya alquwwa, shine ƙarfi. Wa fil hasani, haka wurin kyau. Wa fi ziyadati al-a'dha'i, haka daɗin gaɓaɓuwa. Ba ga mu muna da ƙafa biyu, sai ka ga wani ƙafansa 40 ne. Al-ma'hudati. Wa fi husni aswati, haka wurin kyawun sautuka. Wa ladhatin nagamati, da daɗin amon sautin. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Fa qudratuhu ta'ala, ikon Allah ta'ati ala ma yasha'u. Tana zuwa akan abun da yake son shi. Wala yasta'si alaiha, abun ba zai gagari kudura ba. Wala yasta'si alaiha shay. Wa min dhalika ziyadatu makhluqatihi ba'daha ala ba'd. Aya ta biyu, wannan duka guda ɗaya ne. Thumma zakara infiradahu ta'ala bitadabiri wal ata'i wal man'i. Daga nan Allah ya ambato mana kaɗaituwarsa ta'ala da gudanarwa da bayarwa da hanawa. Faƙala ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmati fala mumsika laha wa ma yumsik min rahmatihi kenan. Abun da ya riƙe na rahamarsa anhum fala mursila lahu min ba'dihi. Wato Allah ke gudanar da, ba a masa shishigi a mulkinsa. Wani shine aya ce ta'ala, in ji mai risala, an ya koda fi mulkihi ma la yuradu. Allah ya fi ƙarfin a mulkinsa abin da bai niyya bai kasance. Duk abun da kaga ya kasance ya nufi shi. Ba masa shishigi. Fa hadha yujibu ta'alluqu billahi ta'ala. Wannan na wajabta mana ƙanƙame Allah wal iftiqaru ilaihi, da kai duk wata buƙata zuwa ga Allah. Kada ka ɗauki buƙata ka kai wa ‘yan adam. A ce ka zo masallaci ɗakin Allah, ka roƙi ‘yan masallacin. ‘Yan masallacin ma ba su da zuciya ne, ba da ka ba ai da sun hukunta ka. Sun cakume kasansa aka buhu tukuna. Za ka tozartar mana da Allah? Za ka zo ɗakin Allah ka ce kai bai baka ba, mu ya ba mu, sai mu ɗauki abin da ya ba mu mu baka? Ai baka biyo hanyar da za mu baka ba ma ba. Ba sai ka ci mutuncin Ubangiji mu ba za mu baka. Ba bayin Allah ku taimake ni, kun gani babu, kun ga na shiga kaza, kun ga na shiga da wato Allah bai ganka ba kai. Ai dole mu ci maka mutunci, sai dai a bi masa a hankali saboda jahili dai. Amma in ba dan haka ba, da za a saka masa da irin abin da zai ko babanka aka sabawa, ai ka yi wani abu. To ballantana ubangijin ka yi to zartar maka da Ubangiji shi ba bashi ba. Ka zo ka yi haƙuri ka gaya wa Allah.
In dai nan anguwan kake ko mene, to Allah a anguwan da kake sai ka ga wanda Allah zai ɗoro ma ya zo ya fitar da kai halin da kake shiga ciki. Haka wal iftiqaru ilaihi min jami'il wujuhi, ta dukkan fiskoki. Wa Allah yud'a illa huwa, kada a roƙi wani sai shi. Idza shakauta ila ibn adama tashkur rahima ila alladhi la yarham. A ce lokacin bautan Allah da kowa yana ƙoƙarin bautan Allah, ko kuma kuna yawo da buhu buhu gidajen masu kuɗi. To azumin su ake wa azumin? Ki Allah ake wa, sai ka je ka tozarta Allah tukuna. A baka na me, a baka na menene haka. Duk wannan yana daga cikin musifa. Mata ba sa neman ilimin addini sai sun tsufa tukuna. ‘Ya'yansu dama sun ɗora su su samu musu duniya, suka tashi babu ‘ya'yan, ƙuruciya ta ƙare. Sadaka nan dole nemi buhu a tafi bara. To sannan kuma ka gama kana cin mutuncin Allah. Illa huwa. Wala yukhafu wa yurja illa huwa. Ba wanda za a ji tsoro a sa rai da gare shi sai Allah. Wa huwa al-aziz, Allah buwayayye ne, alladhi qahara al-ashiya'a kullaha, wanda ya murƙushe abubuwa dukkansu. Kaga yanzu irin wannan Allah ka zo da waya a buɗe. Ai ko mantuwa kai za ce wannan mantuwa taka da gangan ne. Don ya nuna lalle rashin tarbiyyanka. Ba ka da tunda akwai tarbiyya al'adabu ma Allah. Wanda ya karanta Minhajul Muslim ya ga kusa-kusa kafin a je da nisa. Ya kamata akwai fa yadda ake cewa ka yi wa iyayenka ladabi. Akwai ladabi da ake wa iyaye, to mala akwai ladabi da ake wa manzon Allah. Akwai hayyan wa mayitan. Akwai ladabi da ake wa Allah. Yaya ake ladabi wa Allah, yaya ake ladabi wa Allah, malam koma makaranta. An yi bayanin dukkan komai. Wannan ɗan lokaci ne matsatsi, in aka mirgino abu guda ɗaya sa ga lokacin ya ƙare. Tafsirin ɗan taɓawa ne, don ba za ka dogara da wannan tafsiri ba shi ne karatunka. A ɗanɗanawa nan ake, a ɗanɗana ma an yi gaya a faɗo akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, ga irin kwatankwacinsa. To akwai babi musamman, kada ka bari ka je lahira baka karanta ladabi Allah ba, baka san yadda ake wa Allah ladabi ba. Wannan sanin haka ba sunna ba ne ba, ba mustahabba ne ba, bal farilla ne. Duk wanda ya sadu da Allah bai san wannan ba, to ko dai je haɗu da Allah yana da babban laifi. Akwai ladabobi da ake wa Allah. Al'adabu ma Allah ake cewa babin ɗin, ko kuma al'adabu. Wannan suran ɓangaren kenan. To daga nan akwai al'adabu ma Allah, ma'a rasulillahi, ma alkitabi, ma al'a'imma, ma al'abai, ma al-ikhwani, kai hatta ma al-hayawani. Da akwai yadda ya kamata mutum ya zauna tare da su. Allah al-aziz alladhi qahara al-ashiya'a kullaha, al-hakimu alladhi yada'u al-ashiya'a fi mawadi'iha wa yunziluha manazilaha, ya sauke su a masaukin su. Ya za a iya ka 6:30 ta yi? To, ta hakura dama na bin ku bashi da yawa. Jiya fa ku dubi abin da aka tashi. Ina bin bashi. Amma saboda wahalan hanya na ga akwai ƴan nesa-nesa zan haƙura. Amma na da sauran lokaci. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالهلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.